وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 6 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shine darasi na 416 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A ɗazu muke samun labarin rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamai daga cikin malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya fi mishi kurakuran shi, Allah ya kai haske kabarin shi. Ayyukan alkhairi da ya yi na gwagwarmayar yaɗa sunna, Allah ka karɓa mishi. Kurakurai da suka shiga cikin rayuwar shi, Allah ka yafe mishi, Allah ka karɓi baƙuncin shi. Wannan ya zame mana ta'aziyya gaba ɗai daga wannan makaranta zuwa ga dukkan 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, musamman jama'a ta ƙungiyar Izalatu Albid'a wa Iqamatis Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu da iyayenmu gaba ɗaya. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 96 a cikin Suratul Ma'ida. Mun karanto daga kan aya ta 94 da 95 da 96, za mu tashi aya ta 97. Amma a jiya akwai masail da muka ce za mu tattauna waɗanda ayoyin suke ɗauke da su. Hukunce-hukunce ne da ke da alaƙa da farauta da mai haramar hajji ko umra. Waɗannan hukunce-hukunce suna da tsayi ƙwarai da gaske idan mun ce za mu tattauna su a cikin tafsirin al'imamul Qurtubi. Masail ne ɗai-ɗai har guda 30 a ƙarƙashin wannan aya ta 95 a cikin Suratul Ma'ida. Kaga ya ce fihi 30 mas'ala. To in mun ce za mu karance su duka a Qurtubi, abin zai yi yawa ƙwarai da gaske. To amma mun ga dacewar mu Karance waɗannan masail ɗin a cikin tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Al'allamatu Shanqiti. Waɗannan masail guda 30 da Ƙurɗubi ya ambace su, Al'allamatu Shanqiti sai ya taƙaice su a masail 13, amma fa shi ma ya tsawaita ƙwarai da gaske. Don haka za mu taƙaita kamar yadda shi ma ya taƙaita daga abin da al'imamul Ƙurɗubi ya taƙaita daga maganganun da malamai suka yi. Wato kaga taƙaitawan taƙaitawa ke. Amma kafin nan malam zai maimaita mana waɗannan ayoyi, mu yi abin da ake cewa waiwaye adon tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku muminai, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai jarraba ku da wani abu na farauta. Allah zai jarrabe ku da dabbobi na farauta, dabbobi na farauta waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa, farautar da ake kiranta da saidul barri. Allah zai jarabce ku da dabbobi na farauta. Waɗannan dabbobi za su riƙa isowa inda kuke har ta kai ga tanaluhu aydikum wa rimahukum, dabbobin da hannayenku za su iya miƙawa, za su iya kaiwa gare su su kama su. Hakanan masunku za su iya kama su. Ma'ana hannayenku na iya kama ƙananan dabbobi na farauta, kamar yadda masunku na iya kashe waɗannan manyan dabbobi na farauta da za su riƙa zuwar muku, suna gitta muku, suna zuwa inda kuka yada zango, inda kuka sauka. Allah zai riƙa kawo waɗannan dabbobi ya zuwa gare ku ne don ya jarabta ku, don ya gwada ku. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, don Allah ya bayyanar da wanda yake tsoronsa alhalin bai gan shi ba, yake tsoron Allah alhalin bai ga Allah ba. Ma'ana ko da ba kowa ko ba ganin idon kowa, yana tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokin Allah. Allah ya yi haka don ya bayyanar da masu tsoronsa bisa ba su gan shi ba. Faman i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim. Wanda duk ya ƙetare iyaka bayan Allah ya haramta farautar dabbar tudu, to lallai wannan yana da azaba mai raɗaɗi a ranar alƙiyama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Da me Allah zai jarabci waɗannan muminai masu imani? Allah zai jarabce su ne da hana su kashe dabbobi na farauta. Shi yasa a wannan aya ta 95 Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulus sayda, kada ku kashe dabba ta farauta, wa antum hurum, alhalin kuna masu haramar hajji ko umra. Kada ku yi farauta bayan kun yi haramar aikin hajji ko haramar umra. Kaga wannan hani ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. An hana su don ya zama jarabawa. An hana su abin da suke da dama, an hane su ga abin da hannayensu na iya kaiwa ya zuwa gare shi su kama, abin da makamansu na iya kaiwa ya zuwa gare su su kashe na dabbar farauta bisa ga jarabawa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya hana su, ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna ɗauke da haramar hajji ko umra. Malamai suka ce kamar yadda muka ambata a jiya, abin da ake nufi da la taqtulu sayda shine kada ku yi amfani da duk wata hanya da za ta kai ga kashe dabbar farauta, ko dai ta hanyar yanka ko sokewa ko shaƙewa ko duk wata hanya da za a bi wurin kashe dabbar farauta. Allah ya ce ku muminai kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna ɗauke da haramar hajji ko umra. Allah sai ya haramta musu farauta a sa'ad da suke sanye da harami, ya haramta musu farauta a cikin harami. Allah ya ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda duk ya kashe shi, ai shi as-saida din da ma'ana almasi, wato ita dabbar farautar, wanda duk ya farauce ta ya kashe ta, ya kashe ta da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala min an-na'am, to akan shi akwai abin da zai bayar a matsayin dole kwatankwacin abin da ya kashe, zai ba da kwatankwacin irinsa na dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima su ne al'ibilu wal baqaru wal ghanam, raƙuma da shanu da awakai, farare da jajaye. To in ya kashe dabbar farauta, wanda duk ya kashe dabbar farauta da gangan, to lallai a kansa akwai jaza, wato zai ba da sakamakon madadin dabbar da ya kashe, to zai ba da kwatankwacin irinta daga dabbobi na ni'ima. Idan daga dabbar daji ta farauta ya kashe saniyar daji ko ya kashe barewa, kaga in saniyar daji ya kashe, to kaga kwatankwacin irinta a cikin dabbobi na ni'ima ita ce saniya. Idan raƙumin daji ya kashe, kwatankwacin irinsa a dabbobi na ni'ima shine raƙumi. Idan barewa ya kashe, kwatankwacin irinta a dabbobi na ni'ima ita ce akuya ko tinkiya, namiji ko mace, rago ko bunsuru. To kaga fa jaza'un mithlu ma qatala minan na'am din kenan. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, wato sakamako jaza'in da za a samu mutane biyu adilai daga cikinku wanda za su hukunta ma wannan mutumin da ya kashe dabbar farauta alhalin yana sanye da harami, za su hukunta shi, su hukunta mishi aljaza'u bil mithli, wato su za su hukunta dabba kaza ka kashe, to za ka ba da kwatankwacin irinta cikin dabbobin gida iri kaza. Suwa za su yi mishi wannan hukuncin? Zawa adilin minkum, wato za su yi mishi hukunci bil jaza'i, abin da ya hau kansa, wa bil mithli, da kwatankwacin abin da zai bayar. Waɗanda za su yi masa wannan hukuncin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce zawa adilin minkum, su ne mutum biyu adilai daga cikinku. Kaga daga cikinku ku muminai waɗanda ayar ta yi kira zuwa gare ku, shi ne zawa adilin minkum. Kamar yadda muka faɗi a jiya, zawa adilin minkum, lafazin zawa ɗin tasniya ne, kuma.
Shine lafazi wanda yake ma'amul ne na fi'ilin yahkumu. Yahkumu shine fi'il din, zawa sai ya zama shine fa'il. To kaga fa'il tunda ya zama musanna sai ya zama marfu'un bil fi'il, alamatu raf'il alif li'annahu musanna, wa hudifa an-nun lil idafa. Zawa adlin minkum, wato adilai biyu daga cikinku su za su hukunta ma wannan mutumin da yake ɗauke da haramar hajji ko umra, su za su hukunta mishi irin dabbar da zai bayar don kafara a madadin wacce ya kashe dabbar farauta wacce aka hana shi. Allah ya ce yahkumu bihi dhawa adilin minkum, zai bayar da wannan dabba bayan mutum biyu adilai daga cikin ku sun yi masa alhukmu bil jaza'i wal mithli. Hadiyan, ita wannan dabba zai ba da ita, ya kyautar da ita, ya sadaukar da ita, balighal ka'aba, dabbar ta isa ya zuwa ga harami, wato ta isa ya ba da ita a kai ta harami, a yanka ta, a raba naman ga talakawan da ke cikin harami. Shine hadiyan ɗin, wato jaza'a ɗin da za a hukunta masa zai bayar a matsayin kyauta ne ga Ka'aba, hadiyan wato kyauta ne ga wato miskinan da ke cikin harami. Baligal ka'abati din malamai suka ce yablughu bihi al-harama, ita dabbar a ɗauke ta a isar da ita cikin harami, a yanka ta a inda harami yake, wato hatta yablugha al-hadiyu mahillahu kenan. Mahillahu din shine cikin harami inda ake yanka dabbobi na hadaya. To za a kai dabbar nan a yanka ta, a raba naman ta ga miskinan da ke cikin harami. Hadiyan baligal ka'aba, ba wai cikin Ka'aba za a yanka ba. Abinda ake nufi da baligal ka'aba din ana nufin haramu Makka, haramu Makka. Saboda kaga dukkan malaman musulunci duka sun yi ijma'i akan cewa ba a yanka dabba a cikin Ka'aba. Don haka duk da cewa lafazin baligal ka'aba ya zo da lafazin Ka'aba, al-muradu bihi al-haram, harami ake nufi, bisa ga ka'idar lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jinin da kuke zubarwa na dabbobi da naman ba su ke kaiwa zuwa ga Allah ba. Taƙawar da ke cikin zukatanku a sa'ad da kuke yanka dabbobi na hadaya, wannan shi ke isa zuwa ga Allah ya muku sakamako a kai. Hadiyan balighal ka'aba aw kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma kaffarar da za a aza musu a madadin abin da suka yi na kashe dabbar farauta, a ɗora musu su ba da kaffara. Ita kaffarar ta ciyar da miskinai, ta'amu masakina. Bai da na faɗi a jiya akwai ƙira'ar Nafi'u da Ibn Amir, au kaffaratu ta'ami masakina, wato da idafa, idafatul masdari ila ma'mulihi. Don haka sai ya zama kenan malamai suka ce idafatu bayanin ce, ma'ana jingina kalma ne don ta yi bayanin ma'anarta, ma'ana don a yi bayanin ita kalmar, wato kaffaratu ta'ami masakina, kaffara ce ta ciyar da miskinai. Kaga in ka kalli lafzu al-idafa ala qira'ati Nafi'in wa Ibn Amir, to zaka ga cewa ƙira'a ce tare da fassara da bayani, wato ciyarwar ta miskinai, kafara ta ciyar da miskinai. Kaga idafatu bayani ke. Aw adlu dhalika siyaman, ko kuma ya ba da adadin abin da yake daidai da abinci, ma'ana ita dabbar da ya kashe, idan dabbar da ya kashe ba ta da irinta a cikin dabbobi na ni'ima, laisa laha ma yu'adiluha minan na'am. Misali, mutumin da ya haramar hajji ko umra sai ya kashe tantabara, kaga tantabara babu kwatankwacin irinta a cikin dabbobi na ni'ima, ko ba haka ba ne? To malamai suka ce sai a kalli kimarta. Idan aka kalli kimarta, To adadin ƙimar na abinci, to shikenan sai ya azumi na adadin mutanen da zai ciyar ƙimar dabbar da ya kashe ta farauta wacce Allah ya hana shi ya kashe ta. Shine au kaffaratun ta'amu masakina aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi. Wato sai zama takadirin gurin adlu ta'ami siyaman, wato adadin abin da in an kwatanta dabbar da ya kashe kimarta, to abin da za ta iya ciyar da mutane adadinsu, to sai ya azumi a wannan madadin. Ma'ana kenan sai ya zama an bashi zaɓin ɗaya abu uku. In ma dai idan dabbar da ya kashe akwai kwatankwacin irinta, shine aljaza'u bil mithli ma qatala min an-na'am din, to sai ya ba da irinta hadiyan balighal ka'aba. In ma ya zama cewa ita dabbar da ya kashe babu kimarta a cikin dabbobi na ni'ima, to sai a kwatanta ta da kuɗi, a auna ta da yawan abinci sai ya bayar, ko kuma ya bayar da, wato in an kwatanta da yawan abincin mutane nawa, misali mutane 10, misali a ce ya kashe tsuntsu, kaga sai a kalli ƙimar kuɗin tsuntsu, to kuɗin in an sai abinci mutum nawa zai ciyar, sai ya azumi da adadin waɗannan mutane. Idan giwa ya kashe, misali an yaqtula alfiyalata mathalan, ya yi haramar hajji ko umra sai kashe giwa, to kaga kam giwa ai babbar dabba ce ko, kuma a cikin dabbobi na ni'ima babu dabbar da take kama da ita, to sai a kalli kimarta. In an kalli kimarta, adadin kuɗin da za a iya bayarwa a madadinta, da in an sai abinci zai ci da adadin miskinai kaza, to sai ya adadin wannan azumi. Shi ne au adilu zalika siyaman. Malamai suka ce wato sai ya zama kenan adilu zalika din ma yu'adilu zalika at-ta'am. Dan zalika din ismul ishara ne zuwa ga at-ta'am alladhi taqaddama dhikruhu. Wato sai ya zama taqdirul kalami aw adilu zalika at-ta'am siyaman. Allah madaukakin sarki ya dora mishi haka ne li yazuqa wabala amri, don ya ɗanɗani uƙubar munin aikin da ya yi, abin da aka hana shi ya aikata, sai a kallafa mishi kafara saboda munin aikin da ya uquba ga munin aikin da ya shi ne liyazuqa wabala amri. Suka ce alwabal ɗin shi ne athiqal ko athaqil ko athaqila, wato nauyin laifin da kai sai ya hau kanka. Wato an yi haka ne don ya ɗanɗani nauyin laifin da ya aikata, shine li yazuqa wabala amrihi. Allah ya ce afa Allahu amma salaf, Allah ya yi afuwa ga abin da ya gabata. Abin da ya gabata shine wanda ya aikata kafin haramcin haka ya sauka, abin da ya riƙa aikatawa a zamanin jahiliya. Wanda duk ya aikata abin da gabanin haka ba a haramta ba, to abin da ya aikata a baya, to wannan abin Allah ya yi mishi afuwa, Allah ya yafe mishi. Kaga wannan yayi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa game da abin da ya shafi mataye waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a aure. Da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila hurrimat alaykum ummahatukum, har zuwa inda ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa. Ma'ana sai abin da kuka riƙa yi wanda ya gabata a zamanin jahiliya, wannan Allah ba zai kama ku da shi ba, saboda hakan ya faru ne kafin haramta. Shine afa Allahu amma salaf wa man aada fayantaqimu Allahu min, wanda duk ya dawo ya ci gaba da farauta bayan Allah ya haramta, fayantaqimu Allahu minhu, Allah madaukakin sarki sai ya mushi azaba, ya mushi ukuba A lahira, kuma a duniya a ɗora mashi kaffara na munin aikin da ya aikata. Wallahu azizun dhuntiqam. Allah mabuwayi ne kuma Allah mai uquba ne ga wanda ya saba mishi. A aya ta 96, Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana irin nau'in farautar da ya halatta ma muminai waɗanda suke ɗauke da haramar hajji ko umra da waɗanda ba su ɗauke da harama, wato almuhillu na kenan. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana mana irin nau'in farautar da ya halatta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. أحل لكم صيد البحر، an halatta muku farautar teku, farautar abin da ke cikin ruwa, shine saidul bahri, an halatta muku. Wa ta'amuhu, haka nan an halatta muku abincinsa, abincin teku. Malamai suka ce saidul bahri shine abin da ke rayuwa a cikin teku wanda kuka kama da rai, shine saidul bahri. Shine suka ce ma ukhidha min al-bahri hayyan, shine dukkan abin da aka farauto shi a cikin ruwa da rai, aka sa tarko aka kamo shi, ko aka yi amfani da wani abu na kamu aka kamo aka farauto shi da rai, to wannan shine saidul bahri. To sannan suka ce wa ta'amuhu, abin da ake kira da ta'amuhu, wato ta'amul bahri din, suka ce shine ma lafadahu mayyitan, shine duk abin da teku ta koro shi ta hiddo shi waje bayan ya mutu, to wannan ma an halatta mana, shine wa ta'amuhu din, shine ma lafadahu al-bahru mayyitan, abin da teku ya koro shi waje bayan ya mutu, aka tadda shi a waje yayi mushe ya mutu, to wannan ya halatta a ci, shari'a ta halatta mana. Wasu malamai suka ce ko kuma a shi tekun ya kafe, idan ya kafe dabbobin da ke ciki kafewar ruwan sai ya sa su mutu, to wannan ma yana daga cikin ta'amul bahri alladhi uhilla lana. Dan haka uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku farautar dabbobin ruwa, farautar teku, kuma an halatta muku abin da teku ta fito da shi waje bayan ya mutu, ko abin da ruwa ya ja sai aka tarar da gawar shi, wannan shari'a ta halatta mana. Wannan mu ɗin nan da Allah ya ce uhilla lakum, malamai suka ce khitab ne lil jami', ay li jami'il mu'minina al muhrimina minhum wal muhillina. Dukkan muminai Allah ya halattawa, da waɗanda suke halal, wato waɗanda ba su yi haramar hajji ko umra ba, da waɗanda suke almuhrimuna, waɗanda suke haramar hajji ko umra, duka an halatta mana saidul bahri wa ta'amu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce an halatta muku saidul bahri, an halatta muku ta'amul bahri, an halatta muku ne don ya zama mata'an lakum, ya zama abin amfani a gare ku, shine mata'an lakum, ay manfa'atan lakum, don ku amfana da shi, ku ci ko ku siyar ku samu kuɗi ku yi kasuwanci. Kaga mata'an lakum ɗin fassara shi da manfa'a, to wannan shi yafi faɗin ma'ana, wanda shi yafi dacewa da lafazin ayar, don kaga manfa'a, mata'an lakum, manfa'atan lakum a'ammu min al-akli, ai yafi faɗi fiye da ci ko.
Dan akwai dabbobin da ya fi ƙarfin ci, in ka kamo ya fi ƙarfin ka ci. Yanzu misali waɗanda suke hawa teku suna su, mutum sai ya kamo kifayen da adadinsu ya fi ƙarfin a ce ya koma gida ya ci shi da iyalin shi. Ya iya siyarwa? Eh, ya iya siyarwa. Don siyarwa ko kyautarwa ko ci yana shiga ƙarƙashin mata'an lakum ɗin. Ina fata mun fahimta. Allah ya halatta muku don ya zama amfani ne gare ku, wato ya zama amfani gare ku, ku waɗanda kuke almuqimuna, waɗanda kuke zaune a gida, waɗanda kuke nan a halarce ba matafiya ba. Wato kaga lakum ɗin kenan, ayyuhal hadiruna almuqimuna. Walis sayyara, kuma halal ne, Allah ya halatta, kuma ya halatta muku don ya zama amfani gare ku. Walis sayyara, ga waɗanda suke matafiya. As-sayyara su ne matafiya, ba sayyara larabcinka na islamiyya ba, dan kada ka ce sayyara to mota ke, ba mota ba. Walis sayyara, malamai suka ce su ne waɗanda suke matafiya, ahlus safari, ahlus safari yatazawwaduna minha, su ci su yi guzuri daga wannan saidul bahri ko ta'amul bahri. Allah duk ya halatta mana. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin hadisi, za mu zo mu karanta shi nan gaba kaɗan, wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi tafiya, tafiyar aikin hajji ko umra. To bayan sun tafi sai suka kama hanyar da take gefen teku, gabar teku, fa akhadhu sahil al-bahri. To suna cikin tafiya sai suka tarar da wata katuwar dabba, ga ta nan ruwa ya koro ta waje, ta mutu ba rai. Wannan ita ce muka fassara da me? Da muka fassara ta ayar shi da ta'amul bahri, ta'amul bahri. Don haka sai suka tsaya, suka gyara, suka ci naman, suka yi guzuri. Wato dabba ce katuwa da har ma sahabi yake cewa ya kwatanta ƙayar dabbar, wato ƙashin kifin an aza shi haka, wato ƙashi ne wanda yake mai lankwasa, da aka aza shi haka, ya ce sai wani daga cikinmu ya hau kan abin hawa, raƙumi ko wani abu, ya zo ya wuce ta ƙarƙashin wannan ƙayar a haye akan raƙumi, amma wannan ƙayar ba ta taɓa kan shi ba. To kaga ka suranta girman dabbar ke haka, kamar ka ce irin waɗannan manyan kifaye waɗanda sun fi ƙarfin ƙananan ruwa, sai dai manyan teku. To wannan yana nuna mana cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ga duka ne, da waɗanda suke mazauna gida, lakum kenan, da matafiya, ko da suna ɗauke da haramar hajji ko umra, su ne walisayyara ɗin kenan. Allah ya ce wa hurrima alaikum saydul barri, kuma an haramta a kan ku farautar dabbar tudu. A dai ana ƙara mai da ku zuwa ga abin da aka jarabta ku a kai. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, kamar yadda muka faɗi, bi shay'in min as-sayd, min ɗin nan tabi'idiyya ce, ai bi ba'd as-sayd. Wani Saidu ne aka haramta, aka jarabci mutane da shi? Wannan ayar sai ta fassara. Wannan yana daga cikin abin da malaman tafsiri suke cewa a cikin Alƙur'ani, fama ubuhima fi makanin faqad buyyina fi makanin akhar. Abinda aka ɓoye a wani guri ko aka yi ibhamin shi, aka yi dungu ko aka yi ijmalin shi, a wani guri sai kaga an bayyana, an fassara. A ayar da muka tashi kanta, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi shay'in min as-sayd. A aya ta 95, la taqtulu as-sayda. To wace irin dabba ce, wace farauta aka haramta mana? Shine a nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ƙararren nassan, ya ce wa hurrima alaikum saydul barri, an haramta muku farautar dabbobi na tudu, ma dumtum hurma, matuƙar kuna ɗauke da haramar hajji ko umra, kuna sanye da harami, ko kuma matuƙar kuna cikin harami, an haramta muku.
Wane ne ke halattawa? Wane ne ke haramtawa? Allah ne. Don haka da aka ce uhilla lakum wa hurrima alaikum, daidai yake da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul nisa da muka karanta, ƙarƙashin dai waɗannan ayoyi na al-muharramatu minan nisa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa ma qad salafa inna Allah kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Sai ya ce ni wa uhilla lakum, a wata ƙira'a wa ahalla lakum. Wane ne ke halattawa? Allah ne. Allah shine al-muhillu, shine al-muharrimu, shi kadai ke halattawa, shi kadai ke haramtawa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana halattawa ne da haramtawa da umarnin Allah, da wahayi daga wurin Allah. Shi yasa sunnar annabi take wahayi ne daga wurin Allah. Yadda alqur'ani yake wahayi, sunna ita ma wahayi ce, sai dai ita ba a tilawarta. La yuta'abbadu bi tilawatiha kama yuta'abbadu bi tilawati alqur'ani. Dan haka sunna ma wahayi ce kamar yadda alqur'ani yake wahayi. To kaga Allah shi ke halattawa, shi ke haramtawa. Ta yi wani ya ce wace hikima ke cikin halatta kaza da haramta kaza? Daga kan ayar da muka tashi karatu a kanta a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana daga cikin hikimar haka, liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Wanda duk bai gane hikimar haka ba, ya ji cewa ai an takura ne, don me za a kuntata wa mutane? A akwai hikima. Hikimar jarabawa, malamai suka ce daga cikin fa'idatul ibtila shine ibharul muti'i min al-asi. Shine ba za ka gane cewa wane mai da'a ba ne, wane mai biyayya ba ne, sai in an yi jarabawa. Kai da kanka dan adam kana jaraba mutane, kana gwada mutane. To fa'idar wannan jarabawa shine a tantance wanda zai yi wa Allah da'a, wanda zai tsoraci Allah, ya kiyaye dokokin Allah, daga wanda zai saba wa Allah. Izharul muti'i min al-asi. Shi yasa jarabawa hatta ga masu imani, in har suka kiyaye ta suka ci, wannan ɗaukakar daraja ce a gare su. A ga farkon suratul Ankabut ai Allah ya bayyana wannan jarabawa ko ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Izharu al-muti'i min al-'asi wa laya'lamanna Allahu alladhina amanu wa laya'lamanna al-munafiqin. وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. Daga cikin fa'ida ta jarabawa akwai bayyanar da masu tsoron Allah na gaske. Daga cikin fa'ida ta jarabawa akwai maido da bayi zuwa ga Allah. Don haka da Allah ya ce ya halatta kaza, ya haramta muku kaza, jarabawa ne. Wa zai kiyaye dokokin Allah ya samu sakamako kyakkyawa a wurin Allah? Wa zai yi taurin kai ya ƙi bin umarnin Allah, ya ƙi hannuwa daga dokokin Allah? Allah Maɗaukakin sarki dai cewa ya yi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, alladhi ilaihi tuhsharun, Allah wanda ya zuwa gare shi za a tattara ku, a tada ku, ya zuwa gare shi za a kai ku, ya muku hisabi, bai wa kowa sakamako daidai da irin aikinsa. Waɗannan ayoyin ayoyi ne waɗanda suke ɗauke da bayani akan hukuncin wato farauta da hukuncin waɗanda suke farauta bayan sun yi haramar hajji ko umra. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi, kamar yadda na faɗi a ɗazu a farkon karatun cewa abin da al-Imam al-Qurtubi ya zayyana ƙarƙashin waɗannan ayoyi na masail da hukunce-hukunce suna da tsayi ƙwarai da gaske. Sai muka ga dacewar mu ɗauki tafsirin Adwa'ul Bayan Wanda tafsirin Adwa'ul Bayan na al'allamatu Shanqiti ya yi ikhtisarin waɗannan masail ɗin a gaɓoɓi 13, madadin gaɓoɓi 30 sai mai da su gaɓoɓi 13. To mu kuma a nan ma za mu ƙara taƙaita abin da shi da kanshi al'imamu ash-Shanqiti ya taƙaito daga tafsirin al'imamu al-Qurtubi, daga mujalladi na biyu a bugun Darul Hadith wacce take Alƙahira, daga shafi na 88, inda malam ya ce qauluhu ta'ala uhilla lakum saydul bahr, aya ta 96, inda ita ce ayar da muka tsaya a kanta ko? Sai ya ce zahiru umumi hadhihi al-ayati al-karima yashmalu ibahata sayd al-bahr lil muhrim bi Hajj aw umra. Zahirin gamamman lafazin wannan ayar ya tattaro halatta farautar dabbobi na ruwa, farautar teku. Ayar tana bayyana halaccin farautar teku ga wanda ya hajji haramar hajji ko umra. Wa huwa kadhalika kama bayyanahu tafsisuhu ta'ala tahrim as-sayd 'ala al-muhrim bi sayd al-barri fi qawli wa hurrima 'alaykum sayd al-barri ma dumtum hurma. Wato wannan haka yake, kamar yadda ana iya fahimtar haka daga takhsisi, wato keɓance hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga haramta farautar dabbobi na tudu matuƙar wane yana sanye da harami, ya yi haramar hajji ko umra, to yin farauta ga dabbobi na tudu haramun ne a gare shi. Malai ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, fa innahu yufhamu minhu anna saydal bahri la yuhramu ala al-muhrim. Wato za a fahimci haka cewa ashe farautar teku to bata haramta ga wanda ya haramar hajji ko umra ba, kama huwa zahirun, kamar yadda haka zahiri ne game da ayar. Ma'ana ya halatta ga mutumin da ya yi niyyar hajji ko umra ya yi farauta a kan teku, ya ci dabbar teku, ko dai wacce ya kamo ta da rai, kaga saidul bahri kenan, ko kuma dabbar ta teku ta fito da ita bayan ta mutu, kaga ta'amuhu kenan, ya halatta ga wanda ya haramar hajji ko umra. Ƙarƙashin haka malam ya ce masailu tata'allaqu bil istiyad fil ihrami aw fil haram. Ga wasu hukunce hukunce da wasu masail waɗanda suke da alaƙa da hukuncin farauta ga mutumin da ya yi haramar hajji ko umra, ko kuma hukuncin farauta a cikin harami, wato harami na Makka ko harami na Madina. Ga masail ɗin malai ce al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko: ajma'a al-ulama ala man'i sayd al-barri lil muhrim bi Hajj aw umra, wa hadha al-ijma'u fi ma'kul al-lahm al-wahshi كالظبي والغزال ونحو ذلك، وتحرم عليه الإشارة إلى الصيد والدلالة عليه. Yadda ayar take nuni akan haramcin farauta ga dukkan wanda ya haramar hajji ko umra, wanda wannan dukkan malamai sun yi ijma'i akai cewa dukkan dabbar farauta, wato kaga ba dabbar gida ba, ta farauta wacce take alwahashi, ya ce kamar wato a barewa da dabba makamanciyarta, haramun ne ga mutumin da ya yi haramar hajji ko umra ya farauce ta. To sannan haramun ne ya yi nuni zuwa gare ta, bai halatta shi ya farauce ta ba, kuma bai halatta ya nuna ma wani wanda shi bai yi harama ba don wannan ya farauci wannan dabbar, shine al-isharati ilaiha wa dalalati ilaiha. Don haka bai halatta ya ce ma wani ga dabbar farauta can bi ta ka kamo ta ba, bai halatta ya nuna ma wani ba. Me dalili akan haka? Malam ya ce lima thabata fi sahihayn min hadith Abi Qatada radiyallahu anhu annahu kana ma'a qaumin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadithin sahabi Abu Qatada, Allah ya kara masa yarda, annahu shi Abu Qatada kana ma'a qaumin, Ya kasance tare da wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa halalun, shi halal ne, wato bai yi haramar hajji ko umra ba, wa hum muhrimun, amma su kuma sun yi haramar hajji ko umra. Kaga sai ya zama shi bai yi harama ba, su sun yi harama. Kaga su haramun ne su yi farauta, amma shi ba haramun ba ne ya yi farauta saboda shi halal ne. To sai ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muhrimun amamahu, shi annabi tuni yayi gaba, yayi haramar hajji, yayi gaba ya ƙyale su, wato yayi gaba su suna biye da shi. Waɗannan sahabbai tare da Abu Qatada suna tafi, fa absaru himaran wahshiyan, sai suka hangi wani jakin daji. Kaga dabbar farauta kenan, sai suka hange ta. Wa Abu Qatada ta mashghulun yakhsifu na'lahu falam yu'dhinuhu. Abu Qatada shi ya shagaltu da gyara takalmin shi, bai ma ga ita dabbar da su suka gani ba, shi bai ganta ba, ya shagaltu ne da gyara takalmin shi. Su waɗanda suka yi haramar hajji ko umara su suka ganta, amma falam yu'dhinuhu, sai ba su yi mishi izinin ya je ya kama ta, kuma ba su nuna masa ita ba. Kuna fahimta? Suka yi shiru suka ƙyale shi. Wa ahabbu law annahu absarahu, sai suka so shi da kanshi ya ganta. Dan za ku zo ku ji hukunci da ake gina, bai halatta ga mutumin da yake muhrim yayi farauta ba, to haka bai halatta ya nuna ma wanda ba muhrim ba dabbar farauta don ya farauce ta, kuma bai halatta ya taimaka mishi a yi tara-tara a kama ta. In yayi haka to yana tare da abin da za a ambata wanda ayar ta faɗa, fa jaza'un mithlu ma qatala min an-na'am, a bisa bayanan da za mu karanta nan gaba insha Allah. Dan haka ya ce wa ahabbu law annahu absara, waɗannan sahabbai sai suka so shi Abu Qatada ya ga dabbar da kansa. To ana cikin haka fa absarahu, ai kuwa sai ya ga wannan dabba shi da kansa, ba a nuna masa ba, ba a yi masa izini ya bi ta ya kama ba, ba a taya shi an yi tara-tara an tare ta an kama ta. To yana ganin ta fa asraja farasahu, nan take sai ya gyara sirdin abin hawansa, thumma rakiba, sai maza ya hau cikin gaugawa. Wa nasiya sautahu wa rumhahu, saboda sauri ma sai ya mance bulalar shi da mashin shi na farauta. Faqala lahum, sai ya ce da waɗannan abokan tafiyan shi muhrimuna, masu haramar aikin hajji, nawiluni as-sawqa wa rumha, ku dan miƙo min bulalata da wannan mashin, ku dan miƙo min, ga dabbar farauta na gani. Faqalu, sai suka ce wallahi la nu'inuka alayhi, a wallahi ba za mu taimaka maka ba, a ba za mu taimaka maka ba. Fa ghadiba, sai fushiran shi ya ɓaci, sai ya sauko cikin sauri. Fa nazala fa akhadhahuma, ya ɗauki bulalar shi, ya ɗauki mashin shi. Faraki ba, sai ya hau. Fa shadda ala al-himari, to sai ya kai farmaki, ya farmaki wannan dabba ta farauta da ya gani. Fa aqarahu, aiko sai Allah ya bashi sa'a ya kama ta ya soke ta. Thumma ja'a bihi, sai ya zo da naman. Kaga shi ya ganta, ba su suka nuna masa ita ba, ba su taimaka masa ya farauce ta ba, ko da da miƙa bulala ne da miƙa mashin farauta ne. Shi ya farauce ta, shi ya taro ta, shi ya soke ta, shi ya zo da ita. Faƙalu fa'aqarahu thumma ja'a bi wa qad mata, ma'ana ya zo da wannan dabba bayan ya kashe ta. Fa waqa'u fihi ya'kuluna, to sai suka afka ma wannan nama suka riƙa ci. Fa waqa'u fihi ya'kuluna, to suna cikin ci ko sun gama ci. Thumma innahum shakku fi aklihim iyyahu wa hum muhrimun wa hum hurumun. To suna cikin ci kuma sai shakka ta kama su, anya muna fa ɗauke da haramar hajji ko umara, ko ya halatta ma mu ci wannan naman?
Da wannan Abu Qatada ya farauto, ko ya halatta mu ci? To kaga sun shiga cikin shakka kenan. To wannan ta sa sai suka riƙa, sai suka taho, suka taho, suka yo gaba. Fa adrakun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa sa'alu, sai suka riski manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka tambaye shi ina hukuncin su waɗanda suke sanye da harama su ci naman dabbar da wanda bai yi harama ba ya farauta, ba tare da sun taimaka masa ba ko da da ishara ne. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qarrarahum ala aklihi, sai annabi ya tabbatar da su akan cin wannan nama da suka yi, cewa ya halatta gare su su ci. Wa nawalahu Abu Qatadata abdal himar alwahshi. Abu Qatada yana tare da guzurin wannan nama, sai ya dan miƙa wa annabi wata tsoka ta wannan nama da yayi guzuri ya taho da shi. Fa akala minha sallallahu alaihi wasallam, shi ma annabi sai ya ci daga wannan nama. A lafazin Muslim, annabi ya tambaye su kafin ya halatta musu, kafin ya tabbatar da su akan halacci, annabi ya tambaye su ya ce: hal ashara ilaihi insanun? Cikinku akwai wanda ya nuna masa dabbar? Aw amarahu bi shay'in, ko ya umurce shi da ya je ya kamo dabbar, ko ya je ya wani abu a matsayin umurni? Qalu, duka suka ce la, a'a, ko ɗaya. Qala, annabi sai ce: fakulu, to ku ci, ya halatta. To sannan a lafazin Bukhari ga hadisin ya ce: hal minkum ahadun amarahu an yahmila alaiha? Ko cikin ku akwai wanda ya umurce shi da ya farmaki wannan dabbar, ya bi ta ya kama ta? Aw ashara ilaiha, ko ya ce wani ga ta can ka bi ta, ko ta fi ta can taro ta? Qalu, suka ce la, a'a. Qala, sai annabi ya ce: fakulu ma baqiya min lahmiha, to ku ci abin da ya rage na naman wannan dabba. To sai malam ya ce: wa qad ajma'a jami'ul ulama'i ala anna ma sadahu muhrimun la yajuzu akluhu lil muhrimi alladhi sadahu. Dukkan malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa dukkan dabbar da mutumin da ya yi harama ya farauce ta, bai halatta shi ya ci ba, wala li muhrimin ghairihi, kuma bai halatta wani da ya harama irinsa shi ma ya ci ba, wala li halalin ghairi muhrimin, kuma bai halatta ga wanda yake halal wanda bai yi harama shi ma ya ci ba, li'annahu maita, saboda ita dabbar matsayinta ɗaya da mushi. Ku kiyaye wannan magana, tana da muhimmanci. Mutumin da ya yi haramar hajji ko umra, ayar ta ce la taqtulu sayda wa antum hurum. To duk dabbar da ya farauce ta ya yanka ko ya kashe, duk ɗaya ne, shi bai halatta ya ci ba, kuma wani irinsa da ke ɗauke da haramar hajji ko umra bai halatta ya ci ba, kuma halal wanda bai yi haramar hajji ko umra ba shi ma bai halatta ya ci ba. Ita dabbar mai matsayinta mushe ne, bai halatta kowa ya ci ba. Kun fahimta jama'a? To sai malai ce amma ƙarƙashin haka waqtalafa ulama'u fi akli al-muhrimi mimma sadahu halalun. Ka dai ji idan mutumin da yake muhrim ne ya farauci dabba, da shi muhrim ɗin da ya farauce ta da irinsa muhrim da wanda yake halal duka bai halatta su ci ba ko? To ina hukuncin dabbar da wanda yake halal ne ghairu muhrimin, mutumin da bai yi haramar hajji ko umra ba ya farauci dabba, ko ya halatta ni da ne haramar hajji ko umra na ci? To a nan malamai sun yi saɓani, shine واختلف العلماء في أكل المحرم مما صاده حلال على ثلاثة أقوال. Maganganu uku malamai suka yi. Kila magana ta farko suka ce la yajuzu lahu al-aklu mutlaqan, bi halatta ya ci ba gaba ɗaya. Kai muhrim, muhrimun bi hajjin aw umratin, bi halatta ka ci dabbar da mutumin da yake halal ya farauto, bi halatta kai muhrim ka ci ba. Wakila, wasu suka ce ya juzu mutlaqan, ya halatta ka ci ko ma da wace manufa ce, ko dan kai ya farauto ko ba dan kai ya farauto ba.
Kaga akasin aksu qawlil alqawl al-awwal. Can sun ce la yajuzu mutlaqan, alqawl Thani sun ce yajuzu mutlaqan. To sai magana ta uku, wakila wasu suka ce bit tafsil, suka ce ayi tafsiri, ayi bayani, wato a tantance ita dabbar baina ma sadahu li ajlihi, shin wannan mutumin da bai sanya bai yi haramar hajji ko umra ba ya farauci ita dabbar ne don kai da kai haramar hajji ko umra? Wa ma sadahu la li ajlihi, sana a tantance ta daga dabbar da ba dan kai ya farauce ta ba. Sai ce fa yumna'u al-awwal duna ath-thani. Dan haka idan ya zan shi wannan mutumin da yake halal, wato wanda yake bai yi haramar hajji ko umra ba, idan ya farauci dabbar dan wanda ya yi haramar hajji ko umra ya ci, ya farauce ta dan shi ne, to bai halatta shi muhrim ya ci ba. Idan kuwa ba dan shi ya farauce ta ba, to ya halatta shi muhrim din ya ci. To wannan tafsiri shine abin da yake daidai. Malam ya kawo hujjojin alqaulul awwal, ya ce wahtajja ahlul qawl al-awwal bi hadithi as-sa'aba ibn Jathamah al-Laythi. Ya kawo dalilan kowanne, amma dai abin da yake arraji, abin da yafi zama daidai insha Allah, shine alqawlu bit-tafsir. Shine idan har mutumin da yake halal ne bai yi haramar hajji ba ko umra, ya farauci dabba don wanda ya harama ya ci, shi wancan ya farauce ta ne don wanda ya harama, to bai halatta shi wanda ya harama ya ci dabbar ba, li anna al-halala sadahu li ajlihi. To kaga wannan shine ma'anar da za ta bayyana ƙarƙashin hadisin As-Sa'ab ibn Jathamah al-Laythi. Annabi yana tafiya sai ya sauka a gurin su, tafiya ta hajji ko umra, alhalin annabi yana sanye da harami, yayi haramar hajji, sai ya sauka ya bakunce su. To shi Sa'ab ibn Jathamah al-Laythi mafarauci ne, mutum ne maharbi. To yana ganin annabi ya sauka, sai ya marmaza ya tashi ya shiga daji, ya je ya yo farauta. Kaga yanzu ya yo farauta ne don annabi da ya bakunce shi. Don haka da ya yo farauta ya kawo ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sai bai karɓa ba, sai ya mayar masa. To sai bai ji daɗi ba wannan sahabi, ma annabi kyauta, annabi ya maido da shi. Sahabi mai riwaya ya ce falamma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma fi wajhihi, annabi da ya kalli fuskar wannan sahabi, alama ya bayyana bai ji daɗi ba, sai annabi ya bashi uzuri, ya ce inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Dabbar da muka maido maka ba wani abu ta sa muka maido maka ba, muka ƙi karɓa, muka ƙici, sai dan mu mun yi harama da hajji ko umra. Sai malamai suka ce daga wannan hadisin za a fahimci cewa idza sada al-halalu saydan li ajli al-muhrimi fa yahrumu ala al-muhrimi aklu dhalika as-sayd. To kaga kuma hadisin Abu Qatada yana nuni akan idza lam yasid al-halal li ajli al-muhrimi fayajuzu lil muhrimi aklu ma sada al-halal. Saboda Abu Qatada da ya farauci dabbar, ai ba don su ya farauta ba, don kansa ne. Sun ci ko ba su ci ba? Sun ci. Annabi ya tabbatar da su akan haka ko bai tabbatar da su ba? Ya tabbatar. Shin Abu Qatada ya farauci dabbar don annabi ya ci ne? A'a. Amma da aka zo da guzurin naman dabbar himara wahshin, annabi ya ci ko bai ci ba? Ya ci. Li'anna Aba Qatada lam yasid li ajli annabi sallallahu alaihi wasallam wala li ajli al-muhrimin ma'ahu. Dan haka malamai suka ci alqawlu bit tafsili aula. Kuma saboda in an yi tafsilin, malamai suka ce zaka ga akwai al'amalu bi jami'il adilla. In ka karanta zaka ga akwai bayanin da malam ya inda shi da kansa ya ce qala muqayyiduhu afa Allahu anhu azharul aqwali, maganar da tafi bayyana, wa aqwaha dalilan, tafi ƙarfin dalili, huwa alqawlul fasl, Shine maganar da ake cewa a bambance, a rabe baina masida li ajli al-muhrimi, tsakanin dabbar da aka farauce ta dan wanda ya haramar hajji ko umra ya ci, to ita dabbar fala ya hillu lahu, bi halatta gare shi ci ba. Wa baina ma sadahu halalu, a bambance ta daga dabbar da wanda yake halal ya wato farauce ta, la li ajli al-muhrimi, ba dan wancan da ya harama ba, fa innahu yahillu lahu, to ita dabbar ta halatta gare shi. Me yasa malam yayi tarjihin wannan? Yace wa dalilu ala hadha amrani, al'amari biyu ta fuskar ilimi shi yasa aka yi tarjihin wannan. Yace al-awwalu anna al-jam'a bayna al-adillati wajibun mata ma amkana. In dai ana iyawa to a haɗa tsakanin dalilai, to shi ne abin da ya fi zama wajibi. Wato a haɗa dalilai wuri guda shi ya fi fiye da a ɗauki ɗaya a aje ɗaya a ƙi aiki da shi. A haɗa su duka shi ya fi. Li'anna i'malar dalilai ne, ka ji ƙa'ida na ka gane Shanqiti usuli ne, malami ne mujtahidi ƙwararre. Yace saboda aikatar da dalilai biyu aula min ilgha'i ahadihima, shi yafi dacewa fiye da a yi watsi da ɗaya, a aje ɗaya, a ɗauki ɗaya, a haɗa su duka shi yafi. Wala tariqa lil jam'i illa hadhihi at-tariqa, kuma ba wata hanya da za a iya haɗa dalilan duka sai ta hanyar wannan hanya da muka bi. Yace wa man adala anha, wanda duk ya kauce wa wannan hanyar ta aljam'u bayna dalilai, la budda an yulghiya nususan sahiha, ko shakka babu hakan zai kai shi ga watsi da nassoshi ingantattu, kuma bayan sun inganta sai ya je ya watsi da su. Wannan kaga ya saba wa ka'idar ilimi. To sannan malai ce na biyu, anna Jabir radiyallahu anhu عن النبي، روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صيد البر لكم حلال. Farautar dabbar tudu gare ku, wato waɗanda ba su yi harama ba, halalun, halal ne, wa antum hurumun, wato koda kuna sanye da harama ya halatta kurkuci, malam tasiduhu, matuƙar ba ku ne kuka farauce ta ba, don ku ku farauce ta an haramta ko, aw yusallakum, kuma matuƙar ba don ku aka farauce ta ba. Wato kaga idan aka farauce ta don ku bai halatta ku ci ba, haka in ku kuka farauta kuna ɗauke da harami to bai halatta ku ci ba, don mushe ce. To amma malamai sun yi tattaunawa mai tsayi game da wannan hadisi. Wasu suka ce a isnadin sa akwai wani marwaci mai suna Amr dan Amr maula al-Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab. Wasu suka ce an yi maganganu mukhtalafun fihi, malaman hadisi sun yi maganganu a kansa, har ma al-Imam Tirmidhi yana cewa la yu'rafu lahu sama'un min Jabirin. Ya hikaici maganganu shi kansa Tirmidhi daga malaminsa Bukhari. Bukhari ya tabbatar da cewa babu wato haɗuwa tsakaninsa da Jabiru, tare da akwai tattaunawa mai tsayi ƙarƙashin haka. Amma dai abin da yake daidai shine abin da muka ambata, cewa dukkan dabbar farauta to haramun ne mutumin da yake muhrim ya farauce ta. In ya farauce ta bai halatta shi ya ci ko wani irinsa ya ci muhrim ba, ko kuma wanda yake halal ya ci, duka bai halatta a ci ba. To sannan dabbar da halal, mutumin da yake halalun ghairu muhrimin ya farauce ta, to ya halatta muhrim ya ci idan bai taimaka wa halal wurin ya farauce ta ba, koda da kalma ne koda da ishara ce. Haka idan har ba an farauce ta dan shi muhrim ɗin ne ya ci ba. To wannan magana ita ce daidai, kuma ita ce matsala ta farko cikin masail guda 11, ai 13 da shi malam ya takaita daga masail guda 30 wanda al-Imam al-Qurtubi ya ambace su a cikin tafsirinsa. In mun zo gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi al-mas'alatu thaniya: la tajuzu zakatul muhrimi lis-sayd bi an yadhbahahu mathalan, fa in dhabahahu fa hiya maytatun la yahillu akluhu li ahadin ka'inan man kana. To kaji kuma wata mas'ala, ka dai ji bai halatta muhrim yayi farauta ba.
To kuma bai halatta ya yi yanka ba alhalin yana sanye da harami, yana ɗauke da haramar hajji ko umra. In yayi yanka, to wannan yankan ta zama mushi, kuma bai halatta wani ya ci ba kowaye shi ne ko waninsa. In mun zo gobe za mu tashi kan wannan matsalar, haka kan babban matsala ce fa jama'a. Allah ka shiryar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.